Ko Gaza ta ishe mu misali. Duk irin nasarar da zaka ga an yi a yaƙin Gaza, Hamas sun kashe Yahudawa, an yi kaza, an yi kaza, amma sakamakon ya zama riba ga Falastinawa? Ya zama riba ga Falastinawa ba. Ko da sun ci nasara a harin 7 watan Oktoba, an ce an kashe Yahudawa 1,000 da sojojinsu, sun kama mutane sama da 200, sun zo sun ɗaure daga cikin sojojin Isra'ila fararen hula. Amma a yanzu maganar da ake, wasu sun mutu a hannunsu wanda suka kamo din, wasu kuma sun koma. To maganar da ake yanzu, an kashe Falasɗinawa sama da mutum 70,000. Zo maka a irin ƙasar mu ta Najeriya, ƙasar da take tafiya kan tsarin constitution a demokuraɗiyyance, take da gwamnati kafaffiya a demokuraɗiyyance, take da sojoji, take da 'yan sanda, take da kotu, sannan take samun ƙarfi da taimakekeniya da ƙasashen duniya. Duk duniya tana kan wannan tsarin a yanzu. Ba wata duniya yanzu da zaka je sai 'yan tsirari, misali irin su Afghanistan. Su ma ɗin dole suna buƙatar tsari na diplomasiya, sai sun yi alaƙa da ƙasashen duniya. Duka duniyar ta koma hannun 'yan jari hujja da 'yan gurguzu. A irin wannan yanayin sai ya ce to ai addini kawai sai an yi yaƙi. Sai ya zo sai ya tara wasu 'yan tsirarin mutane a masallacinsa, sai ya ruɗa musu ƙwaƙwalwa. Sai wasu 'yan kasuwa daga cikin su dan fara siyan 'yan ƙananan makaman da za su iya siya. Suna nan, sai arna na duniya su hango abin da suke, sai a turo bature, balarabe kirista ko balarabe bamaguje ko balarabe bayahude, dan akwai su. Sai zo yana larabci, yana janyo musu ayoyin jihadi, sai ya ruɗi tunanin su, sai ke turo musu manyan kuɗaɗe. Daga nan sai su fara tanadi. Shi kuma wannan malamin sai ya ƙarfi, ya ga cewa ga duniya nan ta samu waɗannan mutanen daga waje suna tallafa masa, yana zaton aikin Allah yake. To ana nan, ana nan, farkon abin da ake fara ɗora su akai, ku tsokalo gwamnati. So fa ake fa a jefa musulunci a matsala, ku tsokalo gwamnati. Da ke wawaye ne, sai su tsokalo ta. Dan suka tsokalo ta, sai a fara yaƙi da su, a fara bin su ana kashewa. To abin da aka so shine idan an fara su samu magoya baya. Na tabbata muku 'yan ta'addar Boko Haram, abin da aka so su samu magoya baya a Najeriya. Inda a ce farkon za ku iya tuna lokacin Osama bin Laden, ai za ku ga hotunan sa ake liƙawa a jikin motoci, ba haka ba ne? Hotunan sa ake liƙawa, mata yayi a gida za su sa hotonsa. Har 'yan ɗariƙu a wajen maulidi suna sa hoton Osama bin Laden. A mumbari goman ƙarshe ana yawan yi musu addu'a, saboda ana ganin kamar addini za su yi wa aiki. Amma su Turawa suna da shiri da yawa. Wasu za ga da kyakkyawan niyya suke ɗauko abin, amma sai wata ɓanna ta shigo ciki da makircin Turawa. To a irin wannan yanayi ana tafiya, ana tafiya, sai kawai rana ɗaya za ka ji malamanmu da yawa sun wasu Usama addu'a, ko ba su yi ba? To saboda a lokacin ba a san duhun garin ba. Ana nan, ana nan, sai aka ƙirƙiro waɗannan mutanen, so ake a linkin ɗinsu da tunanin mutane. Sai zamanto yadda mutane suka goya su Usama baya, ga abin ya zo gidanku, sai a da ana riƙa hoton wannan mutumin a yi a cikin gidaje. Duk gidan da ke da hoton an zo yaƙi, kaga 'yan gidan 'yan abin ne, ko ba ka ba ne? A ruɗi matasan ahlus sunna duk su masa mubaya'a. Shi yasa a lokacin duk wani malami mai mutunci sai da Muhammad Yusuf ya ƙoƙari ya bata da shi. Duk wani malami mai kima da ya ce zai sha gaban, sai da ya bata da shi, saboda ana nuna mai zai jagoranci Najeriya, zai zama mujaddidi, zai dawo da ɗan irin abu, zai abu irin na ɗan Fodiyo, zai ma sama da haka. Aka yaudare shi da wannan. To da wannan suka fara nuna abin da aka ruɗe su, aka nuna musu ko sun shiga suna da ƙungiyoyi na duniya za su shigo musu, su faro dai daga nan. To ana haka, ana haka, sai suka fara tada tarzoma. Tun a lokacin da aka Muhammadu Yusuf, muna sa ran yayi nadama, muna zaton haka, saboda haka yanayin sa ya nuna. Wala Allah shi sa ya so magana da Shekul Albani. Ala ayi halin, ba a kashe shi ba sai dan ana so a binne wani sirri da ke cikin zuciyarsa, binnewa ta har abada, kada bincike sa ya bayani. Bayan tafiyarsa shikenan, su waɗannan yara waɗanda suke bin su, sai aka ƙara ƙarfafa su da makamai. Makirci ne kuma na manyan ƙasashen duniya azzalumai wanda suke so yanke ƙasar mu ta faɗa cikin masifa. Target ɗinsu na farko shine jami'an tsaron mu. Duk ƙasar da ka karya lagon tsaronta, to ka karya lagonta. Dukkan mu nan in rikici ya barke, ba ma fara tunanin komai sama da mu kirawa jami'an tsaro. Sau dama an gina ƙasar akan kowa kai ya kare kansa, ku jira jami'an tsaro. To al'ummar da aka ɗauki gwamman shekaru ana renanta akan kare kanta, doka ta halazamta mutum ya zama ba komai a hannunsa sai wukar da zai yanka zakara.
A irin wannan yanayin wani zai zo ya bugi ƙirji ya ce ya cusa musu tunanin su yaƙi, su je su faɗa cikin rikici. To sai aka ɗauko wannan abu, sai aka liƙa musu, sai aka fara tsokalo jami'an tsaro. Idan an kashe jami'an tsaro, kaga kuma sai yanda aka yi da ku. Bayan an tsokalo jami'an tsaro, a kai hari wancan police station, a dawo a kai wancan cibiya ta soji, sai kuma kasuwanni. Ka kai ma farar hula an fara da dama, wannan shine shirin. Sai asibitoci shine shirin, sai masallatai shine shirin. Inda za ku gane shiri ne abin, wayannan 'yan ta'adda ba sa kai hari a ko'ina sai cibiyar da take ta musulmai. Idan kuna so ku gane hatsarin da ke tattare da aƙidarsu, to za ku gane cewa turawan da suka cusa musu wannan fikirar, ko mu ce maƙiya Allah da suka cusa musu wannan fikirar, suna mayar da mu ne, mu nan duka mu kusa matsayin mu a wajen su, suna mai da mu ne kamar Qurayshawa. Haka suke mai da mu. Suna kuma mayar da kamar Kiristoci, suna mai da su kamar ahlul kitabi ne. To duk mutumin da ya ma hukunci da Qurayshawa su Abu Jahal, ya halatta jininka, to zai ke kiyasin yaƙin annabi da su ne. Ka gane ko? Sai riƙa kai ma hari. In an ce ya ba ku yaƙan wancan, za su ce annabi ma ta gida ya fara, da Qurayshawa ya fara. Qurayshawa su haɗawa fiye da kuke taruwa a masallaci, haka za su gaya maka. Ku riƙa sauraron debate da ake da su, ku je ku ji yadda ko kasu sunan su, za ku ji yadda kuke tara mutane a masallaci ku lecture, ko ku je kuna dawafi a harami, haka su ma Qurayshawa suke. Yadda kuke cewa aka tambaye ku waye Ubangiji, za ku ce Allah ne, su ma cewa suke Allah ne. Yadda kuke cewa Annabi Muhammadu annabin ku ne, su ma cewa suke Annabi Ibrahim annabin su ne. Bambancin ku da su babu, kawai dukan ku wani abu ne bambanta ku da su, shine kudirin wanda kuka riƙe. Ku cewa kuke ku kun jingina da Annabi Muhammadu, su kuma suna cewa sun jingina da Annabi Ibrahim. Amma duka kun yi tarayya a cikin shirka da Allah. Su suna shirkar bautar gumaka, ko kuma kuna shirkar demokuraɗiyya, haka suke faɗi. Sannan su ce ai munafukai, Allah ya ce a yaƙi munafukai. Duk ɗan ta'addar da ya zo ya kawo maka wannan hujjar cewa Allah ya ce a yaƙi munafukai, ya ayyuhan nabi jahidul kuffar wal munafiqin, ka ce masa ya kama munafiki ɗaya da manzon Allah ya yaƙa. In dai ya kawo maka, kai ma zaka bi shi. Wanda annabi ya yaƙa, ya gaya maka ta annabi ya yaƙi munafukai. Duk kewaye kewayensa zai ce an yaƙi munafukai ne da hujja. Duk hujjojin da zai kawo, kafirai da makami, munafukai da hujja. To tunda mu munafukai ne a wajensu, ya suke yaƙi mu da makami? Suke bin mu suna kashe mu a masallatai, suna kashe. Ala ayi halin, suna da lissafi. Sai suka riskar da kai da Qurayshawa ba munafukai ba. Wani lokaci su cewa munafiki, amma galibi sun fi zayar da kai, riskar da kai da wa? Da Qurayshawa. Suna kallon ka a matsayin kana da'awar musulunci amma kana shirka. Da Allah an fahimta, wannan shine makircin su. To daga nan sai suka halatta jinanan mu. Tun daga lokacin da aka jefa ƙasar mu a cikin rikici, yau shekara 10 sha wani abu, an tafi shekaru 20. Ku gaya mana wani gari guda ɗaya, wata jiha guda ɗaya da wannan jihar a addinance ta samu ci gaba, ake rayuwa irin ta addini a cikinta saboda da'awarsu. Babu. Tasirin da ta'addancin su yayi shine rusa biranen musulmi, janyo a kashe alaf dubunnan musulmi. A da kafin su zo, duk unguwar da ka je zaka je ka tada makarantun islamiyya cika suke yi, masallatai cika suke, ana lacca. Amma yayin da da'awarsu ta fito, sai ya zamanto addini yayi rauni. Iyayen da suke sha'awar 'ya'yansu su haddace Qur'ani da yawa sun rage sha'awar haka. To iyayen da suke sha'awar 'ya'yansu je makarantun wannan Arabic Islamic, su je su yi karatun addini, da yawa sun daina. Me yasa suka daina? Saboda kar su je su yi karatun addini mai zurfi a ce 'yan Boko Haram. Sannan a da malamanmu sukan karantar da al'umma a jihadi na addinin musulunci a yanda yake, ba na ta'addancin ba. Ka ji malamai suna bayanin sa a masallatai, amma yanzu malami kalmar jihadin ma tsoron fahimce yake, balle ya ce a yi ya kwadaitar da mutane akan su farka akan tsarin da ya dace da addini, saboda an kirkiro dama wa'ancan ne don su bata asalin abin suna. To shi sa zaka ga wa'annan ƙungiyoyi na jihadi ba su cancanci wani suna ba sama da fasadi. Ba ana nufin fa an rushe addini ba, an rushe, an hana asalin jihadi na, ba haka ake, amma ana nufin wata fikira ce aka kawo don a rusa musulmai kawai. Abin da yake nuna raunin hankalinsu da cewa kwangila aka ba su, wasu su ba su san kwangila aka ba su. Da yawa suna ɗaukar cewa wannan abin da suke addini ne. Abin da zai haska muku haka shine, za ku ga cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rayu a Maka shekara nawa? Shekara 13 ko? Da ya je Maka shekara nawa yayi?
To a shekaru 13 da manzon Allah ya a Maka, me yake yi? Wa'azi yake, a zo a shigo musulunci. Ya ɗau makami ya yaƙi wani? Bai yaƙa ba. Ana ya ƙasa ko ba a ya ƙasa? Amma bai ɗauka ba sai da ya koma Madina. Da ya je Madina, Madina da Maka in ka duba za kamar ka ce mutumin Najeriya ne ya koma Nijar, sai ya samu mutanen Nijar gaba ɗaya sun bi shi. Kakuna Nijar a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta, in ka duba tsakaninta da Najeriya, za su iya yaƙi ko ba za su iya ba? Za su iya. Misali nake baku. To haka da ya ban Maka ya koma Madina, sai samu al'umma ce da take da yawa, take da jagoranci kamar da wannan take da jagoranci. To da Allah yana so addini ya biyo ta hanyar mutanen Madina, ya zama su za su buɗe ƙofa sama da mutanen Makka, sai kusan gaba ɗaya mutanen Madina suka shiga musulunci. Da Allah ku gaya mana, da ƙarfin takobi mutanen Madina suka shiga musulunci? Ba wanda aka yaƙa, da wa'azi da hikima da mu'amala da shiga ciki a faɗakarwa da da'awa. Yadda mutanen Madina suka karɓi musulunci, musulunci ya ƙarfi a Madina ta hanyar wa'azi, haka musulunci ya cika Najeriya bayan musulunci ya yi rauni ta dalilin da'awar Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Bai taɓa ɗaukar wuƙa ya yaƙi wani ba. Haka musulunci ya yaɗu ya faɗaɗa a Najeriya duk ta dalilin da'awar Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Duk wani malami da zaka ga ya zo yana ɗorawa ne a inda Malam Abubakar Muhammad Gumi ya baza koma. Irin yadda Annabi ya baza musulunci a Madina, haka Allah ya kawo irin su Sheikh Abubakar Muhammad Gumi suka kwaikwayi manzon Allah, suka ƙarfafa musulunci a faɗin Najeriya da sauran sassa na duniya. Kuma musulunci ya ƙarfi har yanzu, albarkacin haka muke ci. Ba wanda zai ce mana albarkacin takobin wani ne musulunci ya ƙarfi ya zo yau inda muke karatu. Albarkacin da'a waɗancan. Ba fa jihadin ake suka ba, amma ana yin shi ne a ƙofarsa, a lokacinsa, bisa sharɗansa da ƙa'idojinsa, ba wai da ka ba. To sai suka zo suka rusa wancan tsari da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi suka gina, suka kawo abin da ya hana gina makarantun Islamiyya a mafi yawan yankuna na Najeriya. Aka rusa masallatai, aka cire zaman lafiya a kasuwannin musulmai, aka cire zaman lafiya daga hanyoyin musulmai. Da zaka bi kowane daji ka je inda kake so, amma yanzu fa to dalilin abin da suka yi, sai kuma aka buɗe ƙofa, yan banditry su ma suka aka ba Fulani makami. Akwai lissafin makiya su waɗannan, sai suke alakanta kansu da sunna, suke jingina kansu da ahlus sunna. Kaga kenan ko dai su yi nasara duk ahlus sunna su bi su, nan gaba sai a zo a daina kashe ahlus sunna. Su kuma wancan Fulanin daji da aka kirkiro, sai ga sun sa hoton Shehu Ibrahim Inyass, sai ga jikin bindigar su duk hotunan Iyas ne a jiki. Inda zaka tattara yan bindiga, yan fashin daji guri guda, zaka samu kaso 90 da yan Tijaniya ne. To akwai abin da ake nufi. Abin da ake nufi shine nan gurin ku yan ahlus sunna ku biya yan Boko Haram, in kun biya musu sai a ce duka ku ne, sai a zo a ta kashe ku. Ko kuma in ba ku biye musu ba, za su zo su ɓuya a tsakaninku. Duk inda aka ga mai sifa irin ta, sai a ce su ne ɗan sanda suna cikin su, a ta kashe matasan ku. Ku je Gaza ku ga abin da ake wa matasan Falastinawa. Sai a zo kawai a samu unguwa guda, ka samu matasa majiya ƙarfi yan shekara 20 zuwa 25, a kwashe su, a rufe musu ido, a je a batar da su, wasu a kashe, wasu a ɗaure, wai ana zargin akwai yan ta'adda a cikin su, bayan da yawa ba yi suke ba. Wannan shine target ɗinsu, haka suka so a yi a Najeriya. Kuma an kakkama wasu, amma makiya abin da suka so su riƙa clearing ɗin jiha jiha, unguwa unguwa, gari gari. Su kuma ɓangaren 'yan ɗariƙa so ake wannan bandit ɗin tafiya ce tafiya su ƙarfi. Sai aka fara renon tunanin su riƙa sa hoton shehinnai a jiki, saboda ai in ka duba yadda suna ta yi ƙarfi, babu wata ƙungiyar sufaye da ta yi ƙarfi a duniya irin Tijjaniya. Duk wata ƙungiya ta sufaye, Tijjaniya ta danne ta. Sai aka ce to ga Bello Turji ya yi maulidi. In banda iya shege, me ya haɗa mashayin jini da maulidi? Maulidi asalin maulidi ba ɗabi'a ba ce ta wani, sai asali ba ɗabi'a ce ta mutanen banza ba. Tsananin kirki ne yake sa mutum ya maulidi. Sai aka ce to kai kirkin ya maka yawa, tsaya inda aka ajiye ka, kai iya inda Annabi ya umarce ka, ko ba haka bane? To san addini ne yake kai mutum kololuwa ya ji ma har bari ya ƙare. To wanda kuma bai damu da addini ba yake zub da jini, ina shi ina yin abin da san addini ne ke sawa ai? Ina soyayyar manzon Allah take a zuciyar mashayin jini? Magana ta gaskiya, abin da suke so, so suke yadda Bello Turji ya maulidi, wata rana a waye gari ana maulidi kawai a jefa makami mai linzami, a jefa jirgi mara matuƙi, sai a ce duk 'yan ta'adda ne a wajen, shikenan an kashe mana mutane. Suna sa hotunan shahidai duk inda 'yan Tijjaniya suke wazifa, sai a je a jefa gurnet, sai a kashe su, a ce 'yan ta'adda ne, kuma su ma 'yan bindigar har wazifa suke. To wannan issue ɗin issue ne da 'yan arewa ya kamata su farka, ba ɓangaranci. Mu farka mu san cewa yankin mu ake yaka, kuma akwai shirin da ya sa waɗannan ƙungiyoyin ta'addanci suke jingina kansu da addini.
Bayyanuwar 'yan bandit shi zai fassara maka cewa akwai abin da ake nufi. In har 'yan Boko Haram su dama sun ɗauko abin da sunan addini, gane makirci ne zai maka wahala. To ga 'yan banditry na 'yan fulanin jeji, 'yan fashin daji, su nasu abin a fili yake, barayi ne, 'yan garkuwa da mutane. To ga su kuma suna siffantuwa da wani abu na addini saboda suna so a yaƙi al'ummar musulmi masu addini irin wannan. Da haka dole mu farka mu gane me ake nufi da yankinmu na arewacin Najeriya. To da wannan salon na yaƙi aka cuci al'ummar mu, aka jefa su a bala'i. Wannan lallaba wadda wasu suke ganin malamai sun biyewa siyasa, suna shiga siyasa, malamai ba sa karfafar, ba sa magana jihadi, wannan shine addinin ai. Wancan da'awar jihadin da wa'ancan suke a wannan lokacin rusa addinin yake, domin ga irin ɓannar da yake haifawa da addini. Idan ba su fahimta ba, su koma a shekaru 13 manzon Allah a Maka su gani, shin irin salon su ya bi ko irin salon da ake bi yanzu, muke bi yanzu? A shekaru 13 nasarar da manzon Allah ya samu, hatta kafa musulunci a Madina, da irin wancan salon na shekaru 13 ne, shine wa'azi, da irin shi kafa Madina. Sai da manzon Allah ya haɗa iko da Maka da wani ɓangare, iko da Madina da wasu ƙauyuka da ke gefe da ita, sannan ya samu goyon baya na wasu mutanen Makka da yawa, sannan da ya ƙarfin da yake ganin za a yaƙi Ƙuraishawa. Kuma shi ma sai da Allah ya bashi izini, ya ce: "Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir." An ba da umarni ga waɗanda ake yaƙa, su ne annabi da sahabbansa, domin an zalunce su, kuma Allah zai taimaka musu. Kaga kenan ba annabi ne ya fara yaƙin ba, ya kasa aka yi, Allah ya bashi izini. Shi yasa lokacin da annabi ya fito Badar, ya fito ne ya karɓi fansar dukiyar sahabbai da aka ƙwace a Maka, aka koro su, gidajensu da aka riƙe da gonakinsu, bari su karɓi fansa. Shine fa, ba wani abu ba. Saboda haka babu abin da zai kawo addinin musulunci aminci da zaman lafiya irin karatu da sabubba na wayewa da sanin makircin da ake bi a duniya ake jefa ƙasa a bala'i. In maka ɗauko Gaza ta ishe mu misali. Duk irin nasarar da zaka ga an yi a yaƙin Gaza, Hamas sun kashe Yahudawa, an yi kaza, an yi kaza, amma sakamakon ya zama riba ga Falastinawa? Ya zama riba ga Falastinawa ba. Ko da sun ci nasara a harin 7 watan Oktoba, an ce an kashe Yahuda 1,000 da sojojinsu, sun kama mutane sama da 200, sun zo sun ɗaure daga cikin sojojin Isra'ila fararen hula. Amma a yanzu maganar da ake, wasu sun mutu a hannunsu wanda suka kamo din, wasu kuma sun koma. To maganar da ake yanzu, an kashe Falasɗinawa sama da mutum 70,000. Inda za a ba su zaɓi, a kawo musu takarda da biro, a nuna musu sama da mutum 70,000 tsakanin mata da yara a gefe ɗaya, a nuna musu Yahudawa, ana maganar yanzu da Yahudawan da aka kashe, a kaddara gaba ɗaya Yahudawa da sojojinsu an kashe musu mutum 10,000, mu kaddara haka, a ce musu ku zaɓi ɗaya, ga yadda birnin ku zai koma, ya koma kufai, ya koma an rushe shi, an ƙone shi, titi da gida ba za ka bambance ba, duk sun zama fili, ba makarantu, ba asibitoci, an kashe mata, an kashe yara, an lalata lantarki, an lalata sabis ɗin yanar gizo, an hana ku komai, za a kewaye ku tsawon shekara 3 ba ci ba sha, sai dai ta hanyar tallafi abinci zai ke zuwa muku. Za a kashe muku mutum 71,000, ko kuma za ku kashe Yahudawa mutum 10,000 kaɗai, sannan birnin su yana ci gaba da gudana, naku ya tsaya. Wanne za su zaɓa da sunan jihadi? A ce duk ku zaɓi ɗaya kuma da shi jihadi, wanne za su ɗauka? Eh, za su ɗauki a ba su zaɓi, a ce ku zaɓi wannan ai wannan, da kuma kada a yi kai. A ce da ku zaɓi ai wannan faɗan, ku za ku kashe musu mutum 10,000, su rusa birninku, su ƙone biranenku, sannan su kame adadi mai yawa na mutanen ku su ɗaure, su kashe muku sama da mutum 71,000, ko kuma mutum 10,000 za su kashe muku kaɗai. Kun zaɓi wannan ko ku kada a yi wannan yaƙin, wanne kuke zato za ku su ɗauka a matsayin jihadi, yin ko barin? Wallahi barin za su ɗauka. Za su ɗauki rashin yaƙin a matsayin shine jihadi, ba za su taɓa ɗaukar wancan yaƙin a matsayin jihadi. To kenan manufar jihadi, ba a yin jihadi sai ana duba aƙibarsa. Kada a ruɗu da cewa wai yaƙin Badar annabi sahabbai su 300, su kuma can su 900. Kada a ruɗu da wannan. Su wancan annabawa ne, annabi ne, ko ba haka ba ne? Shi wahayi ake mai, Allah ne masa wahayi akwai nasara ya fita. To amma kai wa yake maka wahayi? Zaka je ka tunkari ka ɓaɓɓago sharrin da za a rusa al'umma ka yi mata wannan. Ala halin, akwai kuskure a harin da Hamas suka tafka a harin 7 watan Oktoba. Yau an kashe jagororinsu mafi yawa, mayakansu mafi yawa, kuma ƙarshe maƙiyansu suna nan suna ƙoƙarin su ta ƙasarsu.
To irin ina kawo kissar su ne saboda muna da cikakkiyar masaniya game da abin da ya faru a can. Za mu haska wa 'yan arewacin Najeriya su gane me ake nufi da yankin su. Waɗannan matasa da suka zo suke yaƙi da sunan addini, ana so a yi amfani da su su kashe 'yan uwansu. Bayan sun kashe 'yan uwansu kuma a karɓa su ma a kakkashe su, kuma a ci gaba da kashe 'yan uwansu har bayan tafiye su, a ce duk irin su ne. Su kuma waɗancan dama ɓarayi ne, sai a ce ta'addanci, dama musulunci aikin sai kashe ya kwashe. Haka za a ce. Duk abin da 'yan ta'adda suke, sai suna alakanta da musulunci, su ce haka musulunci bai suna ga su Turji, sai su kawo mata su je su lalata da su, sai a ce ai musulunci ma yana kama mata in yaƙi. Sunan musuluncin ake so a bata. A baya yaƙin musulunci ai ba haka yake ba. Ba a yaƙin musulunci, ba a zuwa a faɗa gari ba a gaya musu ba, sai an tattauna da su bisa wasu sharuɗa. Idan ma za a yi jihadu talab kenan, ba su kiyaye a san da daular musulunci ta kafa kenan. In ba su kiyaye ba, shine za a ce to bari a afka musu. Amma sun kiyaye, za a zauna lafiya. Sharuɗan kuma su ma ba wani zalunci ba ne, na zaman lafiya ne tsakaninsu da musulmai. Ala ayi halin, wajibi ne idan malamai suka zo su bayani akan irin waɗannan ayoyi, su ba wa mutane haske irin wannan, domin yankin yana cikin matsala. Ana fakewa da fikirar jihadi ana jefa yankin mu a matsala. Da haka a wannan lokacin namu babu wani jihadi wanda ya halatta musulmi su yi su mai da hankali a kai sama da kutsawa cikin hanyoyin da duniya ta kutsa take mulkar duniya a yanzu, shine harkar demokuraɗiyya da siyasa. Shi yasa duk tun kafin wani tunani irin wannan ya zo yankin nan, yankunan da ya je irin su Egypt suka canza tunani. Hatta Gazan da muke magana ba irin wannan haukan suka ɗauko ba. Shi yasa ba za ka kwatanta MBH da Palestina ba, za ka kwatanta su ba. Su Gaza ma daga cikin su ma da siyasa suka shiga. An yi zaɓe 1996. A wannan zaɓe da aka yi, ai sun ci zaɓe Hamas ɗin. Aka yi musu murɗiya, aka ce sai sun yarda da Isra'ila a matsayin ƙasa sannan za a ba su gwamnati. Suka ƙi yarda su kuma. Dalilin jefa su faɗa da ƙungiyar Harkatul Fatih kenan, aka yi ta rikici. To haka 'yan siyasa ne, suna da ofishin siyasa, suna da 'yan siyasarsu, suna da 'yan takararsu, suna da sanatoci da 'yan majalisu. Sannan ka koma Egypt, 'yan gwagwarmaya, 'yan Ikhwan da ake faɗa, su Mursi, ta aka yi suka kafu? Shin makami ko siyasa? Siyasa suka shiga. Ala ayi halin, muna kira ga 'yan arewacin Najeriya a yanzu, yankinmu yana cikin matsala, amma kada matasa a ruɗe su da yanayin matsalar tsaro da ake ciki, wani ya ce ku ɗau makami ku kare kai. Ba shakka kare kai abu ne mai kyau. Kar wani ya ce ku ɗau makami ku yaƙi irin na addini a yanzu. A ina? A ƙarƙashin wani shugaban? Babu abin zaman lafiya ga musulmi sama da su biyayya ga shugaban demokuraɗiyya wanda suka je suka danna wa ƙuri'a a matsayin shugaba a Najeriya. Wanda aka ce gwamnan ka ne, ka masa biyayya. Wanda aka ce ciyaman ɗinka ne, ka zauna lafiya da shi a matsayin shugaban ƙaramar hukumar ka. Wannan shine zai kiyaye jinanin al'ummar musulmi a yau, kuma shine zai ba wa musulmi 'yancin su rayu a Najeriya a matsayin 'yan ƙasa. Waccan fikirar babu abin da za ta janyo sama da ta mai da Najeriya tare da su ne mafi yawa, amma kuma ya zamanto ana danne su. Yankin waɗanda ba musulmi bai ƙara ƙarfi. Yanzu tun daga sanda aka ƙirƙiro matsalar BH zuwa yau, babu abin da hakan ya janyo a yankin mu sai matsalar tattalin arziki. Duk wannan tsadar rayuwar da kake girba da wannan wahalhalun yana da alaƙa da wancan yakuwan ta'addancin, yayin da 'yan kudu su kuma suna zaune lafiya. Gashi suna da ruwa, kai baka da ruwa. Duk kayan da ke zuwa ma daga Lagos, ka faɗa mun kai kuma ta wani ruwa yake zuwa maka? In an shigo da kaya daga Kwatano, an shigo da su ta Lagos, kai daga ina naka za su shigo su zo dandanan kamar da suke zuwa Lagos? Kaga suna da hanyar da za su haɓaka tattalin arziki. Sannan kai ma ɗan arewa da kake noma, saboda sun fika kuɗi, duk wanda ya ce kuɗi ba su fi a kudu ba a yanzu ya da kansa. Ko da muna da manyan masu kuɗi, 'yan tsirari ne, amma talakan arewa ya fi na kudu shan wahala. Sai kai ma kai noma, sai a saka ka jibga ka kai can ka sayar da tsada don ka samu kuɗi. Me yasa da a shekarun baya muka sha wahalar tumatir, kayan gwari? Saboda can ake kaiwa. Yanzu ma wasu dalilai suka sa 'yan kasuwa mu ba sa kaiwa kamar da, shi yasa kake ganin su maja-maja. Dabbobinka, daga cikin dalilin tsadar nama a yankin ka, kudu ake kaiwa a je a siyar da tsada. Shi yasa masu kiwo suke daina siyan ma, suke kaiwa kudu, sai dabbobi suke karanci a cikin ku. Sannan muka taso muna yara, nonon shanu available gashi nan, amma yanzu ina yake? Sai dai na waken suya da ake haɗawa. To saboda haka ya kamata mu farka mu gane mugun shirin da ake yanke mu. Su can arziki na ta haɓaka, bayan arziki na ta haɓaka suna zaune lafiya, kai kuma an jefa yankin ka a cikin matsalar tsaro.
To da aka jefa yankin naka yanzu, ta hanyar da zaka samu kanka solution, ana nema a gurɓata ma tunani na ka ɗau makami wai ka kare kai. Eh, za ka kare kanka, amma ba ta hanyar da kuke tunani ba. Na'am, ƙauyukan da ake kaiwa hari suna da haƙƙin su yi hakan, amma kai da yankin ka ba haka bane. Ka taimaki sauran yankunan da yankin ka da ake zaman lafiya da sauran yankunan da ba a zaman lafiya, ka taimake su ta hanyar ka zama ɗan ƙasa na gari, ka shiga gwamnati, ka zama shugaba, ka yi tasiri, ka kawo zaman lafiya a ƙasarka. Sai sa muke kwaɗaitarwa malaman addini su shiga siyasa, ɗaliban ilimi su shiga siyasa, a je a zurfafa dukkan wani fanni na ilimin boko a yi da kai, duk wata dama da ake samu a dama da kai, ka amfanar da al'ummarka. Ministan sadarwa da Profesa Isa Ali Pantami kaɗai ya riƙe ta ishe mu misali. Sanda yake akan wannan kujera muna sayan data da sauƙi, wasu abubuwa da ake mana da yaudara ba a mana, amma da ya bari fa me ba a maka yanzu? Kujerar shugaban ƙasa da kare da kake ganin kamar kafir, wasu yake gani kamar ba addini bane ba, to wannan kujera a yau da ita ake zaluntar ka. Wanda aka nada aka yaudare ka da sunan Muslim Muslim, matarsa ba musulma bace, fasto ce. Duk abin da kaga yana faruwa ana zargin Kiristoci suna kamun kafa da ita, shi yasa aka jefa yankin mu a matsala. Yanzu gashi na ce ana kashe Kiristoci, wani Kirista ake kashewa? A yau in yan ta'adda suka je wani ƙauye suka clearing ɗin mutane mutum 20, 30, zaka samu ko Kirista ɗaya babu. Kafin ka ji abin da ya haɗa da Kirista ɗaya, ya ritsa da musulmai 1000 a Najeriya. Ta ma cewa ake ana kashe Kiristoci a daidai wannan lokacin da wancan ɗan majalisar dattawa na Amurka ɗin can ya fito, menene ma, ba na ma son tuna sunan nashi tunda arne ne makiyin Allah. Yana cewa wai za su ƙaƙuba, za su takura Najeriya soke shari'ar musulunci, dokar wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a kawar da shi, a kashe shi. Za su matsa lamba a kashe, a hana, sannan kuma a hana shari'ar musulunci, har ya kai ƙudurin majalisa a lokacin da ake kashe musulmi fa, wai a ce wasu za su hana wannan ne saboda ana kashe Kiristoci. Kaga anan me haka yake nufi? Za a yi amfani da wani salo na siyasa a shagaltar da ku daga tunanin ana kashe ku, a jefa muku tsoron cewa ba ma kashe wani bayan ku kuma ake kashe. Kaga magana ku kwaci yancin ko babu, sannan kuma a yi ƙoƙari a bata sunan ku a idon duniya bayan ku ake kashewa. Da me ake muku wannan yaƙin? Da bindiga ko da me? Da siyasa. Ko Amerika bata mulki duniya da bindiga kaɗai ba, sai da ta zurfafa a siyasa, da siyasa take yaƙi. Kafin ka ji yaƙi ya kulli tsakanin Amerika da wata ƙasa, sai a ɗau shekara 2 ana magana. Wata ƙasan ba za ka ga har a gama a surutu yake ƙarewa. Kaga siyasa ce. To kai kuma sai ka ce kai ba za ka yi siyasa ba. Ita siyasar ita ce za ta baka makami ai, kuma ta halatta maka amfani da makamin domin kiyaye dokar ƙasarka. Domin mu a wajenmu, a matsayinka na wanda ka zama shugaban ƙasa, musulmi ne kai ko Kirista, abinda muke buƙata kai ka yi amfani da makami ka hana zubda jinanan mutane, ka yi amfani da ƙarfin soja ka hana a kashe mutane. In ka haka muka mana jihadi, ko da kai arni ne. Iya abin da zamu ce, ba ka da ladan shi tunda dai kai ba musulmi bane. Amma in musulmi ne, ko kashe ka aka yi a wannan hanyar, muna fatan aljanna zaka tafi. To dan me matasan mu za su ƙyale wannan salon da duniya ta zo da shi, a yaudare su kawai su zo lunguna, ba mu da wani tunani sai dai kawai mu cuci junanmu? Yanzu bala'in da yake faruwa a unguwan nan, a ce daga an zo shan ruwa matasa sai su ɗauki makami su afkawa juna. Ina ci gaba yake a wannan? Ana bin mu ana kashewa, arna suna yakan mu ta ko'ina, ana jefa yankin mu a matsala. Ku duba kisan da aka yi wa 'yan mu kwanan nan a kudu. Amma matasan mu ba sa tunanin ya za a yankin mu ya fita, a ya za a su ƙara jefa yankin a matsala. Da haka dole mu farka, mu gane irin mugun shirin da maƙiyanmu suke shirya mana. Duk da yake mun tsawaita magana, to amma dai muna buƙatar mu ɗan ƙarasa abin da ya kamata mu ƙarasa. Don haka nan wannan abin da malam ya karanto za mu ƙarasa su kafin mu ƙarƙare.